Mun san Ammar ɗaya ne daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya ne daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, yana cikin muhajirai, yana cikin waɗanda suka ɗanɗani wahala da kuma kuɗa ta addinin musulunci. Tun musulunci na baƙo, Ammar ya karɓi musulunci, kuma ya zo ya yi sanadiyar mahaifiyar shi ta karɓi musulunci. Daga nan mahaifin nashi shi ma ya karɓi musulunci. To da yake ‘yantaccen bayi ne, ba su da wani cikakken iko, don haka sai aka fara musu azaba, wanda da wuta ma ake musu azaba. Mahaifiyar Ammar da mahaifiyar Ammar azaba ake te musu. A gidansu aka fara samun wanda ya shahada cikin kalmar Allah bisa ga jagorancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mahaifiyar Ammar ita ce ta fara shahada a cikin musulunci. Sa'annan aka zo ana yi ma Ammar azaba da wuta, kamar yadda na saba yi muna bayani. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da hadisi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, kuma hadisin zaka same shi a littattafai da dama irin Siyaru a Alamin Nubala na Alhafiz Zahabi da makamantansu, su Usdul Gaba na Ibn al-Athir, Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajirin, Al-Isti'ab na Ibn Abdul Barri An-Namari da makamantansu. Duka hadisin ya zo, Annabi ya sa hannu ya dafi ka Ammar, alhali an nemi Ammar azaba da wuta, an kunna mishi wuta ma ga kai. Ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ammarin kama kunti ala Ibrahim. Ya ke wuta, zamo sanyi da aminci ga Ammar kamar yadda ke zamo ga Annabi Ibrahim. Mun san Allah maɗaukakin sarki ya ce ma wuta ta zamo sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim ko? Allah ramma, ko za ka iya taimaka mana da aya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
La haula wala quwwata illa billah. Ana Allah maɗaukakin sarki na ba da labarin lokacin da kafirai suka hura wuta, aka yi dukkanin tattali na hura wutar, aka hura wuta wadda mutum bai iya yin kusa gare ta. Sa'annan aka ɗauko Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam aka jefa shi a cikin wutar. Gabani ya sauka cikin wutar, Ubangijin wuta ya ba wuta umarni, ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta, zamo sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Nan take ko ta zamo sanyi, ba ko mai cutarwa ba, sanyi wanda yake mai aminci ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah maɗaukakin sarki ya ce sun ƙulla ma Annabi Ibrahim kaidi, sun ƙulla makirci, amma daga ƙarshe sai muka sanya su suka kasance mafi girman masu hasara. To shi ma Ammar ai mishi irin na Annabi Ibrahim, an kunna mishi wuta, Annabi ya zo ya dafa kanshi ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ammarin kama kunti ala Ibrahim. Ya ke wuta, zamo sanyi da aminci ga Ammar kamar yadda ke zamo ga Annabi Ibrahim. Nan take ko wutar ta zamo sanyi da aminci ga Ammar. Wannan Ammar shine Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ya taso yana kakkaɓe jikin shi. Ka dibi darajar Annabi ya kakkaɓe jikinka. Ana ginin masallacin Annabi a garin Madina, kowa na ɗaukan bulo ɗaya, shi Ammar bulo biyu yake ɗauka. Ƙura ta bice jikin Ammar. Annabi yana duba ya ga Ammar ya yi ƙura, sai Annabi ya aje nashi ya sheƙo da gudu. Annabi ya riƙa kakkaɓa jikin Ammar yana faɗin waiha Ammar taktuluka fi'atul bagiya, waiha Ammar. Yana ya kai co Ammar, ya ce wata al'umma 'Yar tawaye ita za ta kashe ka. Kuma haka ya faru, 'yan tawaye su ne suka kashe Ammar. Shi kuma yana faɗin a'udhu billahi minal fitina, ina neman tsarin Allah game da fitina.